Leda. Taka leda.
Assalamu alaikum masu kallo, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Taka Leda. A yau wannan shiri na Taka Leda ya samu sabon salo, domin wannan shiri ne ya zo na musamman ganin cewa mun yi rashi a wannan ƙasa Najeriya, kuma wannan rashi babba ne wanda bai kamata mu bar shi ba mu tattauna a kan shi ba. To wannan shiri fa an yi shi ne don Stephen Keshi. Stephen Keshi kowa ya sani ya take leda a Najeriya kuma ya horar da wasa a Najeriya. Banda Najeriya ma ya horar da wasu ɓangarori ko kuma ce wasu ƙasashe a cikin duniya da kuma Afirka. Wannan jarumi ya samu ya wakilci Najeriya a ɓangarori kala-kala. To dai Allah ya ɗauki ran shi. Yau za mu tattauna akan wasu abubuwa da Stephen Keshi ya yi da kuma rayuwan shi banda ma a harkan ƙwallon ƙafa. Yau ina tare da Ahmad Babandigama, za mu tattauna akan wannan jarumi Stephen Keshi. Salamu alaikum.
Jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To banda haka za mu duba akwai bidiyoyi da muka samo daga gurin mutane 'yan Najeriya har da wanda ma ba 'yan Najeriya ba, ganin cewa wannan jarumi ne wanda ya yi fice a duniya. To kowa dai ya turo da albarkacin bakin shi ganin cewa shi wannan jarumi ba mutum da ya kamata a manta da shi ba ne. To masu kallo dai kar ku manta za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Assalamu alaikum masu kallo, gashi mun dawo wannan cikin shiri. Za mu fara da shi wannan jarumi wato Stephen Keshi. Ahmad, wane ne Stephen Keshi? Ka san wasu 'yan Najeriya suna ganin shi, ba mamaki wasu ma a lokacin da ya horar da Najeriya ne suka fara sanin Stephen Keshi, amma fa ya yi rayuwa banda ma wannan lokacin. To wane ne Stephen Keshi?
Malam Bakar, Stephen Keshi mutum ne haziki, ƙwararre, mai son jama'a. Hakika gaskiya Najeriya an yi rashin ɗan ƙasa na gari. Abin ne sa na ce ɗan ƙasa na gari, Stephen Keshi shine babban jami'i horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, wanda ya jagoranci ƙungiyar nan ta Super Eagles a matsayinsa na ɗan ƙasa wanda ya lashe kofin nahiyar Afirka. Wanda kafin zuwan Stephen Keshi an yi shekara 19 ba a lashe wannan kofin ba. Ana zuwa ana ɗauko 'yan gida a basu su kasa, a ɗauko ɗan waje a bashi su kasa. Amma Allah cikin ikonsa da aka ba Stephen Keshi aka jaraba shi, aka zo aka samu wannan gagarumar nasara. Da aka zo aka yi wasa na cin kofin nahiyar Afirka da aka buga shi a South Africa a shekara ta 2013. Ɗan takaitaccen tarihin Stephen Keshi: Stephen Keshi an haife sa a ranar 31 ga watan 1 shekara ta 1961 a jihar Delta.
Ya sha miya.
Ya sha miya. Ya halarci wata makaranta da ake da St. Peter James Primary School a nan Delta. Daga nan ya matsa wata school da ake da Delta State Community School, inda ya karatunsa na secondary. To daga nan ya fara harkoki na wasanni na ƙwallon ƙafa tun a layi haka. Ka san Delta jiha ce da take da tafi kowace jiha yawan 'yan wasa da kuma yin wasannin gabaki ɗaya. To ya fara tun daga layi, daga nan haka ya zo ya wakilci ƙasa a 'yan ƙasa da shekara 13. Sannan ya zo sake tafiya ya ƙara wakilta ƙasar Najeriya a 'yan ƙasa da shekara 15. Daga nan ya ƙara matsa ya zo wakilci Najeriya a 'yan ƙasa da shekara 17. Ya zo 'yan ƙasa da shekara 20, 23 har zuwa Super Eagles. Stephen Keshi mutum ne mai haƙuri. A lokacin da yana taka leda ya buga wasanni a ƙasashe da dama, inda ya zo ya buga ƙasa, ya buga wasan ƙwallon ƙafa a Cote d'Ivoire. Daga nan ya tafi ƙasar South Africa, ya tafi Belgium, ya tsallaka har Faransa.
Ka san ya je a can ƙasar America ma?
Eh, ya je.
Da shi da Eguavoen.
Eh, ya je gaskiya ne, ya je ya buga.
Suka je suka take leda a wannan
Wayan ne ma ba shi dama lokacin da yake so zama babban jami'ar da wasanni. A nan wata cibiya take horar da ɗalibai na harkokin wasanni. A nan ma ya je Na horaswa.
Musamman na horarwa.
A can ya je samu shaidar ƙwarewa ta ƙwallon ta za ta bai dama ya zama babban jami'ar da ƙwallon ƙafa a nan America saboda alakarsa da America. Dan koda idan hutu yake a lokacin yana coach ko yana ɗan wasa, America ke zuwa yake hutawa a can wayan nan.
Gaskiya ne. To ka fara gaya mana shi tarihin wannan jarumi wato Stephen Keshi. To abubuwa da Stephen Keshi ya yi suna da yawa a ƙasar nan.
Gaskiya ne.
Kuma banda ma Najeriya, Stephen Keshi ya je ya horar da a ƙasar Togo. A lokacin da Stephen Keshi yake ƙasar Togo, kowa baya ba shi daman cewa shi wannan koci zai iya samun nasara har ma ya kai mutanen nan a wasar gasa ta duniya, wato World Cup. To kuma wannan bawan Allah ya samu nasara, ya kai Togo World Cup. Amma kuma abin da ya faru da bamu ji daɗin shi ba shine bayan ya samu ya tsallakar da su wannan gurbi, sai suka sallame shi. Me yasa haka?
To har ka san mu kullum 'yan Afirka suna ganin cewa idan za ta fi cin kofin duniya, sun fi ganin cewa su je su ɗauko kamar Bature ya zo ya jagoranci wannan ƙungiyar tasu.
Gaskiya ne.
Wannan ba haka bane ba. Mu namu nan 'yan Afirka ka muna da mutane da suke da ƙugiya da ƙwaƙwalwa da basira. Wannan aikin da za su mama a kan kuɗi kaɗan na za ɗauko batura.
ya fi wanda can wani Farin fata zai zo maka.
Ya Saboda su abubuwan da suke su ƙarshen ta zaga da yawa kwata da suke buga na Turai, wasu ba su zo sun buga bal ɗin ba.
Gaskiya ne.
Kawai sun zo sun bi layin na horaswa.
Sun tsinci abin ne a layi kawai.
Yawwa. Amma an ka ɗauki kwace-kwacen da suke musamman gida Afirka haka, za ga sun buga, sun san wahalata, sun zo sun fara horaswa. Su 'yan Afirka suna da wani abu guda ɗaya, har kullum za ga mutum idan fari ne, mu muna watsar da abun mu wani Allah ya mana, mu je mu ɗauko na Bature. Za ga a ce wai fari fari fari. Kurar da aka wa Stephen Keshi dama magana ta san zuciya. A lokacin ai sun yi aiki ma a Najeriya da shi da mai gidansa Ahmadu Shaibu. A lokacin da suka zo suka yi wa Najeriya qualifying, aka zo aka kore su, aka ba shi Stephen Keshi zo ya riƙe Najeriya ta ɗan wani lokaci. Ya riƙe zuwa wajen wata 6, daga shi ma aka kore sa. Sannan Togo suka gansa har suka ɗauke sa, ya zo ya musu qualifying, wanda ya zo ya jagoranci ta ƙungiyar a wasan na share fage na kofin duniya da kofin Afirka.
Gaskiya ne. Ya samu ya tsallakar da su.
Ya
Amma ni abin da ya bani mamaki shine yana tsallakar da su suka kore shi. Ko da yake abin da kace ne shi abubuwanmu ne na Afirka.
Magana da na gaya ma, har kullum mu mutanen mu 'yan Afirka gani suke idan za a tafi kofin duniya, to idan ba babban coach ne da kai kamar Bature a zaune ba, to gani suke kamar ko ba za a yi wani abin kirki ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To daga cikin nasarori na wannan jarumi Stephen Keshi, mun duba mun ga cewa yana daga cikin mutane biyu a wannan Afirka, kana ji, wanda suka ci shi wannan kambun Nation Cup da a matsayinsu na masu take leda kuma da masu horaswa a abin nan kungiyoyinsu, da shi da wani Mahmud ɗan ƙasan Egypt.
Mu na Afirka,
Kana ji, su suka samu wannan nambar yabo.
Gaskiya ne.
Banda haka kuma shi Stephen Keshi ya samu yana daga cikin wanda suka kafa tarihi da ya tsallakar da a ƙasashe guda biyu zuwa gurbin World Cup, wato wasan cin kofin duniya, da Najeriya da kuma Togo. Babu wanda ya taka wannan rawa a Afirka.
Gaskiya ne.
To Stephen Keshi, wasu abubuwa da sun faru na rashin jin daɗi a Najeriya. Kana ga abin da aka mai a ƙasar nan an irin sun kyauta su hukumar lura da ƙwallon ƙafa?
Gaskiya ba kyauta masa ba. Kafin mu dan taɓa wannan maganan, bara mu dan taɓa nasarori da kai magana cewa kamar su biyu ne suka samu wannan nasara. Gaskiya ne, Stephen Keshi a matsayinsa na ɗan wasa yake taka leda, ya wakilci ƙasa Najeriya inda suka lashe kofin zakarun nashiyar Afirka a shekara ta 1994 wanda aka buga a ƙasar Tunisia. A matsayinsa na ɗan wasa a lokacin ma shine jagora na 'yan wasa. Kaga ya zo ya buga wannan wasan a matsayinsa na ɗan wasa, ya samu nasara. Sannan ya zo sake zuwa a matsayinsa na babban jami'i da yake horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, ya zo jagoranci Najeriya zuwa cin kofin nashi Afirka da aka buga a shekara ta 2013 a South Africa.
A South Africa.
Wannan shi ma ya zo ya samu nasara, ya lashe.
Gaskiya ne. To kaɗan riƙe yawunka a gurin, za mu je mu ji su ma mutanen wanda suka turo mana da bidiyoyinsu na ganin cewa su ma suna da daman su faɗi wani abu akan wannan jarumi Stephen Keshi. To masu kallo dai, za mu je mu ji ko kuma in ce za mu je mu ga bidiyoyin da mutane suka turo mana, me suke cewa ko kuma me suke cewa akan sakonnin abubuwan da shi wannan jarumi Stephen Keshi ya yi. Za mu tafi hutun rabu lokaci, sai mun dawo.
Ana Abdulhadi Folokom daga garin Kano, Najeriya. A gaskiya da na tashi da safe na samu rasuwar wannan bawan Allah Stephen Keshi, tsohon coach din Najeriya. Labarin ban ji shi da daɗi ba. Domin ko ba komai, Stephen Keshi mutum ne wanda ya ba wa ƙasar nan gudunmawa wacce ba za a iya mantawa da shi ba. Ya an sauwa ƙasar nan kofuna a hannun ƙasashe da dama, kuma mutum ne wanda ya nuna kishinsa a kan ƙasar nan tamu.
Keshi ya ba da gudunmawa cikin harkokin Football Association na Najeriya, musamman ma aka yi dubi daga 1994 Lokacin da Najeriya suka fara fita World Cup, hakika an samu ci gaba zuwa AFCON da aka buga, wanda haka Keshi da kafan shi ya kawo, an kawo kofi a wannan shekara na 1994. Sannan kuma idan aka yi dubi ga zuwa lokacin da aka zo ya fara coaching kamar 2001, yana ƙarƙashin Amadu Shaibu. Lokacin Amadu Shaibu shine coach. Hakika shi ma ba da gudumawa sosai, wanda Najeriya ta kai ga nasarar zuwa na uku, third place kenan, a AFCON da aka buga 2002 a Mali.
Salamu alaikum, sunana Nasiru Abdullahi. Lallai Stephen Keshi ya ajiye tarihin da ba za a taɓa manta da shi ba a Najeriya.
To masu kallo, a barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Malam Ahmad, kana kan faɗa mana abubuwan da Stephen Keshi ya yi a shi wannan Nation Cup da aka yi a South Africa.
Kaga kamar da na gaya ma a baya, su biyu ne da suke samu nasarar lashe wannan ƙofa matsayinsu na masu rasuwa da su kuma suke buga. To abin da ya ba Stephen Keshi wannan dama, mutum da ke da haƙuri. Na farko, a cikin kwace-kwacen da aka yi Najeriya tun daga kirkirota 1942, 43 zuwa 45, ba taɓa yin coach wanda yake da haƙuri da kuma kawaici kamar Stephen Keshi ba. A yanzu da ake ma ya yi aiki da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, amma yanzu yana bin su bashin kuɗi naira miliyan 7 wanda ba a bashi ba, amma ba taɓa jin maganarsa ya zo ya magana akan wannan kuɗi ba.
Gaskiya ne, ai kaman abin nan ɗin da muka je muka gani ne yanzu, yawanci mutanen da suke turo sakonnin bidiyo ɗinsu daga shi Cameroon da kuma wasu a ƙasashe ko kuma in ce garuruwa a nan gida Najeriya.
Gaskiya ne.
Duk wasu abin da za su faɗa za ga suna cewa shi wannan mutum ne mai haƙuri da kuma juriya ga abubuwan da ake mai a ƙasar nan.
Gaskiya ne, lokacin da yana horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, an masa abubuwa da ya kamata a ce ya faɗa bai faɗa ba. Kaga misali, lokacin da aka sallame sa aka kawo Sunday Oliseh, kaga Sunday Oliseh yana ji wata 6 zuwa wata 7, amma ya zo ya ajiye aikin ne ya faɗi wasu maganganu wanda Stephen Keshi kamata ya ce abin da aka masa tuntun ya riga ya ajiye aiki, amma saboda kishin ƙasa da kuma sa ran ƙasa ce a ransa, bai ajiye aikinsa ba, bai kuma taɓa nuna ba. A yanzu haka na gaya ma yana bin wasu irin allowance sama da miliyan 7 da ba bashi ba, kuma sai da wata 11 na horar da Najeriya ba ɗauki kuɗi albashi an bashi ba, kuma yake tafi kasa. So da kaga mutum ne ke da haƙuri irin su ya kamata dama a ce ya kamata suna jagorantar hukumar ƙwallon ƙafa a matsayin masu horaswa. Kaga yanzu Stephen Keshi misali, kafin ya rasu a yanzu haka, bayan ya zo yana gida, akwai wata ƙungiya ta ƙwallon ƙafa a South Africa, a AS Cape Town, wani har ta fara tattauna da shi akan taso ta ɗauke shi ya zo zama babban jami'i zai da wannan ƙungiyar ta ƙwallon ƙafa. Amma katsam cikin ikon Allah sai muka ga ranar 8 ga watan 6 2016, kawai sai muka ga cewa Allah wa shi wannan babban jami'i mai horar da tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya rasuwa, Stephen Keshi.
Gaskiya ne. To banda wannan ma akwai abubuwa da suke bani mamaki a cikin ƙasar nan. Zaka ga lokacin da mutum yake raye ba a faɗan wasu abubuwa na alkhairi da ya yi da sauransu, sai ya mutu zaka ga mutane suna fito da wasu abubuwa da yadda kai kanka ma baka san inda suka fito ba. To a cikin abubuwan da ake faɗa akan Stephen Keshi akwai abin da ka faɗa na haƙuri da kuma juriya na abubuwan da su wannan hukuma na NFF suke yi a ƙasar nan. To kana ganin wannan abu ne ba abu ba ne da ya kamata a duba a ga cewa ba fa akan Stephen Keshi zai tsaya ba? Shi wannan lamari na cewa in baka yi abin da suke so ba, ba za ka samu abin da ƙasa take so ba. Kaga wannan abu ne da bai dace ba, ya kamata a zauna a tattauna a kai, tunda shi wannan jarumi ya mutu amma fa Najeriya tana nan, kuma ƙwallon ƙafa zai ci gaba.
Gaskiya ne, har kullum ɗan adam yana da san ransa, yana da san kansa. Akwai abubuwa da mutum ya na alkhairi, shine zaka ji ana cewa Hausa suna cewa kada Allah ya kawo ranar yabo. Wato wankan ji ana yabo to babu mutum kenan. Lokacin da mutum yake a raye yake abubuwa, lokacin ya kamata a yabe shi, a ƙara mai ƙwarin gwiwa, maimakon ya zo ɗora wannan abu. Ni na san irin gudunmuwa da Stephen Keshi ya bayar a lokacin yana raye, saboda akwai aminansa, shaƙiƙansa wanda suke tare da shi. Akwai mai gida na Alhaji Abba Yola, tsohon darakta a hukumar wasan ta ƙasa, mutumin Stephen Keshi ne sosai. To ta dalilin Alhaji Abba Yola akwai abubuwa da na sani na Stephen Keshi na alkhairi. A yanzu haka a garin Delta akwai wata foundation da ya buɗe, Stephen Keshi Foundation, wanda a wannan ƙauyen nasu shi yake ɗaukan yara, yake biya musu kuɗaɗen makaranta, Yake wanda ba su iya cin abinci yake ciyar da su, wanda kuma suka data yake irin ɗiban su ya kai su irin ƙasa da za su suna buga wasa na ƙwallon ƙafa saboda me? Su dogara da kansu. To kaga duk irin wannan abu baɗan na sha zuwa kafafen yaɗa labarai program na faɗi irin alkhairin da Stephen Keshi yake. Yanzu Stephen Keshi ni bai san ni ba, amma ni na san shi saboda me? Mutum ne da lokacin da yana coaching na Najeriya, mutum ne da baya nuna kabilanci, baya nuna bambancin addini, yare ko wani abu.
Ba son zuciya.
Akwai lokacin da aka ba sa jagorancin hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya a matsayinsa na coach na Super Eagles. Yana zuwa, akwai 'yan wasan mu na Kano Pillars kusan guda biyar, kamar akwai Gambo Muhammad, akwai Rabi Ali Fele, akwai George Theophilus Afolakai, akwai Maniru Obale, akwai Umar Zango, wanda ya dinga ɗiban su yana sasa a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, suna mana irin qualifying wasan share fage, har da take ta kawo ma akwai ɗan wasa Gambo Muhammad, wannan shi Keshi ne ɗauke su kai su Confederation wanda aka buga. To kaga ya ilashi irin wannan abun, dama nawa aka samu wanda a 'yan arewan ma naka a nan jihar Kano ma an samu wanne yake cikin technical crew masu horarwa wanda bai ma ɗauki ɗan jihar Kano ya sa shi ba.
ba su ba da wannan dama
To amma in mutum zai je tsallako daga wata ƙasa, daga wani yanki can joshin Niger Delta har zuwa naka, to kaga ai mutum ne da ya kamata a ce ka riƙe shi, ka nuna masa duk abubuwan da ya na bajinta.
Gaskiya ne. To ina fatan dai su wayannan masu horar da wasa, ko kuma ce ma hukumar a lura da ƙwallon ƙafa ta Najeriya, suna ganin a wannan shiri kuma suna jin abin da muke faɗa akan abubuwan da ya kamata su canja. To a daga cikin abubuwan da aka ma Stephen Keshi, akwai kuma bayan ya zo a wannan shi kocin Sunday Oliseh, bayan ya canji Stephen Keshi, abubuwan da aka ma Stephen Keshi shi aka ma Sunday Oliseh, amma shi ya gagara yin haƙuri. Kuma banda wannan ma, a yanayin yadda ake tafiya har yanzu Najeriya ta kasa samun tsayayyen koci da zai jagoranci wannan ƙasa. Duk lokacin da muka ɗauko a mutane na ƙasa, bulayi kawai ake.
Gaskiya ne.
Menene kake tunanin zai samar da tafiyayyen abin nan lamari a ƙwallon ƙafa ta Najeriya?
To idan dai ana son har kullum ƙwallon ƙafa a Najeriya ta dawo kamar yadda aka buga ta 1994, 94 kenan. Na farko sai an cire son rai da bambancin addini da ƙabilanci. Har yanzu a Najeriya ba a taɓa yin tim da ya jagoranci ko wakilci Najeriya da aka haɗa tim na sosai wani duniya ta gamsu tim ne kamar 94 ba. Kaga zamanin Isuwai su Stephen Keshi din ne.
Sosai.
Su Daniel Amokachi, su Murga da Hide Kini, su Jitin Uwanu, su Ben Iroha. Wayannan saboda me? Sun sa ƙasan ne a ransu. Saboda me? Suna ganin cewa a lokacin da suke wannan buga wasa ko suke taka leda, in sun samu ciwo, hukumar nan ta wannan lokaci za ta tsaya ta kula su, kuma za ta ba su kula, za ta taimaka musu. Amma yanzu fa dan wasan ka ɗauko sa, na farko abin da yake fara duba me zai samu. Idan ma zo buga bal ɗin gani zai ko da ya sha wahala ko da ya ji ciwo, biris za a yi da shi. Akwai ɗan wasa yana ji Yusuf Bako, ɗan nan jihar Kano ne ke buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles. A nan Super Eagles ya zo ji ciwo, amma da ƙarshe zuwa kai aka yi biris aka watsa da shi. To amma inda za a ce mahukunta na ƙwallon ƙafa in za su ɗauko yara su sa su, su fara samun musu kishin ƙasar a ransu, ba me za su samu ba, sannan kuma a nuna musu kulawa. Shi ɗan bal har kullum yana son kana jan shi a jiki. In kana ɗan wasa kana jan shi a jiki, kana ba shi kula yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, to wannan yau da goben za ta sa shi abin da bai niyya ya ma ba ma zai ma fiye da wani ya linka shi.
Gaskiya ne. To ni dai a tunanina abubuwan da ka faɗa suna kan hanya, amma ni fa abin da zan ce guda ɗaya ne. Shi wannan hukuma ta NFF kamata ya yi a samu tsofaffin waɗanda suka take ma Najeriya leda, a saka su a wannan gurin, tunda sun san me yake faruwa, sun je gurin kuma sun san ciwon kan 'yan Najeriya. To a banda wannan ma za mu je mu dubo wasu a mutane da suka turo mana saƙon gaisuwansu, don ka san saƙonnin suna zuwa ne da yawa, ba wai kaɗan ba ne. Za mu je kowa a bashi dama ya ɗan tofa a albarkacin bakin shi. To masu kallo, za mu je mu ji saƙon mutane wanda suka turo mana da saƙon gaisuwa. Idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai mun dawo.
Sunana Ishaq Abdullahi Burku, cikin Local Government, Kaduna State. Ina yi ma Arewa 24 fatan alkhairi da kuma kowa da kuka shirya wannan programs ɗin fatan alkhairi. Ɓangaren ra'ayi, ina so in yi kira ne ga ƙungiyar Super Eagles domin ta dinga dubawa ga tsofaffin 'yan wasanta da kuma tsofaffin kwace-kwace, wani hali suke ciki.
Kafin ta Allah ta zo kansu, domin idan suka yi haka shine za mu kira adalci da suka yi. Sannan kuma su ɓangaren iyalan wannan mamaci, Allah ba su juriya da haƙurin wannan rashi da kuma.
Na farko dai sunana Yusuf M. Hamma, da fatan dukkaninku kuna cikin ƙoshin lafiya. Sai dai kuma ina miƙa ta'aziyyar mu ga waɗanda wannan rasuwar ta shafa ta wannan metirkin 'yan ƙwallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa ma'aikatan wannan talabijin mai albarka na Arewa 24. Ina gaishe da ku, ina gaishe da kowa da kowa. Sunana Muhammad Game, ɗan Nijar da ke zaune a ƙasar Kamaru. Ina jajantawa al'ummar ƙasar Najeriya da kuma sauran 'yan uwa baki ɗaya na wannan rashi da muka yi na shugaban 'yan ƙwallo.
A Thomas kallo, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. A yanzu muna kan tattauna akan shi wannan jarumi Stephen Keshi. Kamar yadda na fara gama kafin mu tafi hutu, abin da nake so ya fara a ƙasar nan shine mutane wanda suka ma ƙasar nan bauta a ƙwallon ƙafa, mutane irin su Jay-Jay Okocha, irin su Kanu Nwankwo da sauransu dai, su ya kamata a ce suna wannan kujerun na NFF, ka gane? Saboda sun san menene a gurin, kuma sun san daga ina 'yan ƙwallon Najeriya suke fitowa, amma kuma ba su bane. Kana gani babu siyasa a cikin
Akwai siyasa. Abun ma da ya fi zagaye ta hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya siyasa ne. Ba na manta kafin a zuwa wannan zaɓen na Pinnick Amaju, ai Jay-Jay Okocha yana yin board member, wata ko wakili a can yankin sa na Niger Delta, shi ne ake da South South, amma aka haɗa kai da wasu mutane suka shatale shi. Saboda me? Jay-Jay Okocha na farko ya san ƙwallon ƙafan nan, ya buga ta, ya san daɗinta, ya san wahalarta. To kaga babu wani wanda zai zo da riga da stati ya ce zai juya shi.
Sosai ma.
Bayan ma shi wancan ɗin ya zo ƙarshen ta bai ma san me ƙwallon ƙafan ba.
Sosai ma.
To ita hukumar nan idan dai baka cikin ta, da hasin wata doka cewa idan ma baka ciki ba za ma ka duk irin bauta da kawai ƙwallon ƙafa da irin ƙwarewa da suna da kai, ba za ka zo ka jagoranci wannan hukuma ba. To amma alhamdulillah yanzu game da aka na giwan nan ya sa an ce sun cire wannan doka. Kaga yanzu Jay-Jay Okocha shine shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Delta, jihar da shi Pinnick Amaju shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ne yanzu yake, sannan kuma jiha ce ta shi Stephen Keshi ɗin. To kaga har kullum mu bambancin 'yan arewa da 'yan kudu, in za a ɗauko abubuwa musamman na harkokin wasanni, to suna ɗauko abu suna ɗora a muhallin shi. Idan ka ɗauko jihohin Inyamurai da jihohin Yarbawa, akwai wata hukuma da ake da Football Agency, musamman ka ɗauko Delta State Football Agency, kamar Enugu State Football Agency, wannan tana ba da agaji na gaggawa ne kawai akan abin da ya shafi harkar ƙwallon ƙafa. Sannan suna da irin abin da ake da Sport Commission. To alhamdulillah kuma yanzu a jihar Kano an yi abin da ake da Sport Commission, da aka Sports Council ne. To in dai za a zo a ɗauko irin harkokin wasanni, a ɗauko masana musamman ƙwallon ƙafa da suka san harkokin, a zuwa ɗora su, to ina mai tabbatar ma da harkokin ƙwallon ƙafa a Najeriya za mu dawo kamar yadda muke 1994.
To ai ni abin da ma na duba yadda ihun da 'yan Najeriya suke cewa shi Okocha fa ba wai zama ya kamata ya je ba, dawowa ya kamata ya yi, ya zo ya ƙara take ma Najeriya leda. Saboda idan ka duba waccan wasan sada zumunci da aka yi na Yobo, rawan da Okocha ya taka, mutane suke cewa to me yasa wannan jarumi ma yayi murabus?
To shi Jay-Jay Okocha akwai abun da bato da skillful player. Shi Okocha tun yana yaro, lokacin ba na mantawa a shekara ta 1990 da aka zo aka yi festival, Jay-Jay Okocha ya zo ya wakilci jiharsa ta Enugu. Dan Enugu ne. Enugu ya zo bugawa saboda babansa dan Enugu ne, babansa ce Delta. To a lokacin yana amsa sunan Enugu ne, ya zo suka buga wannan abun. To tun yana ƙarami, tun yana buga under 13 ake ganin cewa shi wannan mutum Jay-Jay Okocha so yana da ƙwarewa da basira a irin wani abun. To shi wani abu zaga abu ne kamar skills ne, techniques ne, abu ne yake daga Allah. Amma maganar Jay-Jay Okocha da ya zo ta kai da harkokin ƙwallon ƙafa a Najeriya, lokaci ya wuce. Kawai dai ya bawa yara ya zo dinga ba su shawarwari akan yadda harkokin za su ci gaba.
To a yanzu wasu irin hasashe kake ma ita wannan ƙungiya Najeriya, ganin cewa shi wanda ake tunani yana da gaskiya a cikin harkan ƙwallon ƙafa ta Najeriya ya mutu? Yanzu an bar mu da su wa suke da suna su Sunday Oliseh da su Samson Siasia. Ya kace tunanin ƙwallon ƙafa ta Najeriya za ta ci gaba?
To gaskiya Me da gurbi, me gurbin Stephen Keshi a harkokin ƙwallon ƙafa ko horaswa a Najeriya, to ban dai san gaba, ban ce ba za a yi ba, amma za a ɗauki lokaci ba a yi ba. Saboda na farko Stephen Keshi, na gaya a baya, mutum ne yake da kawaici, da yake da haƙuri, sannan kuma mutum ne mai kishin ƙasa, mai son ƙasarsa, mai kuma son shi ba nasarar kansa yake duba ba, nasarar ƙasa yake duba. Akwai lokacin da aka zo aka buga wannan wasa bayan Najeriya ta samu nasara akan, ina ji, Congo ya ci ɗaya a wasan ƙarshe da aka buga na cin kofin zakarun Afirka a 2000 a 1000 da ɗari a 2018 South Africa. Ai yayi taron manema labarai, ya ce shi wannan nasara, ya ce ya sadaukar da ita ga ƙasa Najeriya. Ya ce saboda shi har kullum yana fara duba ƙasarsa Najeriya ne akan wani abu. A lokacin da yake wannan horarwa, naira miliyan 5 ake bashi a wata, amma sai a wata 11 ba bashi ba. Saɓanin Bature da ake zo ake ɗauko ake bashi naira miliyan 16, naira miliyan 17.
Kuma kowane wata sai an bashi.
Kuma kowane wata sai an bashi. To ina ganin dai ban ce ba za a samu ba ko saboda ba a fidda, ba a cire rai da rahamar Allah.
Gaskiya ne.
Amma irin su Stephen Keshi, gaskiya me da samun gurbin su yana da wahala. Dan lokacin da ake kaga shine ai jagora, in ce captain na 'yan wasa, saboda a lokacin da ake take yana buga Super Eagles, shi yake bin 'yan wasan, yake haɗa kansu, yake ba su shawara, yake cewa ba wai me za su samu ba, su duba kishin ƙasa. Wani idan misali ka zo ka buga ƙasar ka ba kai ƙoƙari ba, ka zo ka tafi waje an je an ba kuɗi, dutsiya ba ka da ƙasar tafi Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma can ka je wajen inda kake buga bal ɗin, ɗan Najeriya su kalle ka, ce to su zo sa kishin ƙasa, su fara zuwa su nemo suna, su ɗabbaka daraja da muhibba ta ƙasar Najeriya da in ya so ko me za a yi sai a yi. To ina ganin gaskiya irin su Stephen Keshi, samun irin su yanzu ko a ƙwallon ƙafa ko kuma a horaswa, za dai a kai ruwa rana.
Za dai mu kwatanta kenan, za dai a samu.
Za a kwatanta, amma dai kafin a samu wani zai mai gurbin nan yayi abu. Na ga ma Sunday Oliseh a baya wata 6 yi Stephen Keshi, abubuwan da aka masa ba a wa Sunday Oliseh ba, saboda Sunday Oliseh shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Pinnick Amaju shi ya kawo shi, Yana son shi, zo ya dinga kakkare shi har yake mai laƙe na cewa Guardiola Najeriya, wanda a lokacin sai yanzu ne wani program nake cewa ai Guardiola shi tun daga mataimakin mai horaswa na uku ya fara har ya zo zama babban mai horaswa na ɗaya.
Yana son shi, ya kawo shi.
To amma shi Stephen Keshi iya Sunday Oliseh iya bincike ne a harkokin ƙwallon ƙafa.
Sunday Oliseh.
To ban ga ƙungiya ko da ta amateur a ce da ya zo ya horaswa.
Ba shi da, ai ba shi da wannan a
To kaga bai da wannan ƙwarewa saboda sai da son zuciya. A ƙarshe kuma ya zo ya watsa wa Pinnick Amajin ƙasa ido, ya ce yana bin bashi na wata 7 ba bashi ba, sannan kuma babu kaya, 'yan wasan ba kula da su, ba sa jin daɗi, ce wanke jesi maski in suka ɗauki horo su ƙara maimaita ta gobe. To kaga irin wani abun idan dai ba zo an gyara ba, ba inda zai kai mu. Ƙwallon ƙafa a Najeriya za mu ta ci ba ne. Yanzu ka ɗauko irin ƙasa irin su Egypt, irin su Kamaru, irin su Angola, za ka ƙasa ne kana harkokin ƙwallon ƙafa musamman Najeriya. Amma yanzu in ka zo ka ɗauki 'yan wasan da suke buga league ɗinsu na gida, za ka saboda me an ba su fifiko kuma ɗaukar 'yan wasan da za su yi. To ka suna fitar da 'yan wasa wanda suka san abubuwan da suke.
Gaskiya ne. To a masha Allah, a wannan hira namu na Stephen Keshi ba zai ƙare ba saboda mutum ne jarumi a ƙasa Najeriya.
Gaskiya ne.
To a masu kallo dai kar ku manta shi wannan jarumi ya tafi, mu ma ba wai jiran duniyar zamu yi ba.
Gaskiya ne.
Mu ma lokacin me za mu abin nan. To a masu kallo kar ku manta dai wancan shi number mu na WhatsApp da muke baku shi a shafinmu na Facebook, ba wai namba ne da za ku ringa turo saƙonni ana kamar ana chatting ba. Abu ne da ake cewa idan kuka turo bidiyo, in Allah da a cikin wannan shiri abin da kuka turo idan mai ma'ana ne za ku gan shi a cikin wannan shiri na Taka Leda. To a wannan shiri na Taka Leda ya zo ƙarshe, a yanzu za mu muku sallama sai mun haɗu sati na gaba da wani maudu'in daban. Malam Ahmad, za ka ma masu kallo sallama.
Masu kallon mu jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To masu kallo, sai mun haɗu sati na gaba. Naku Abubakar Ahmad, bisalam.